A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu shakka za mu ce ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya sa muka ce haka shine idan ƙasar da ke da tarihi mai ƙarfi da al'umma sama da miliyan 80 ta fara neman ruwa, to fa bala'i ya kusa. A yau za mu tono muku gaskiyar rikicin da ka iya wato rushe Iran gaba ɗaya. Wa haƙiƙa wannan abu ne wanda ya kamata a ce dukkanin musulmi ya saka wannan ƙasa cikin du'a'i domin Allah Ubangiji Ta'ala ya kawo mata ɗauki dangane da wannan abu. Domin tabbas wannan abu fitina ne kuma bala'i ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, za mu ƙara muku sallama irin ta addinin Musulunci. A yau mun zo muku da wani rahoto mai matuƙar girma, rahoto da yake jefa wato tambayoyi masu nauyi akan makomar ƙasashen Gabas ta Tsakiya, domin Iran na shiga wani yanayi da bata taɓa fuskanta ba. A nan gaba Iran na iya zama wato ƙasa da wadda babu ruwa a cikinta. A yau za mu yi dubi ne mai zurfi kan yadda wato wannan ƙasa take tafiya cikin makomar ba ruwa, yadda ruwa koguna ke bushewa, ke shuɗewa, filayen noma na rushewa, garuruwa na zama kufai, da yadda miliyoyin mutane ke shiga wato mawuyacin hali. Mai sauraro, yanzu za mu gaya maka asalin yadda aka kafa wato tubalin wannan rikici. A tsawon shekaru ruwa ya kasance wato ginshiƙi na rayuwar al'umman Iran, amma a yau abubuwan sun canza ba kamar haka ba. Na farko shi ne wato kogunan da suka wato shahara kamar irin Zayandeh Rud sun bushe gaba ɗaya. Sannan na biyu, manyan tafkuna irin su Lake Urmia sun ragu zuwa kashi 90 a cikin 100 na abin da suke da shi na ruwa. Sannan goma-goman dam sun dawo wato tamkar ƙasa mai bushewa. Sannan wannan matsala ba kawai ta zo daga sama ba, akwai manyan dalilai guda uku da suka wato hanzarta wannan bala'i ya yawaita, wanda yanzu za ku ji su kamar haka. Na farko shine tsawon shekaru na fari da sauyin yanayi. Sannan abu na biyu wato rashin tsari da munanan wato manufofin gwamnati. Sannan na uku, noma ban ruwa mara iyaka wanda ya cinye dukkanin ruwan wato ƙarƙashin ƙasa. Ga yadda lamarin ya ƙara wato munana yanzu da Iran ke cikin wato ke ciki mawuyacin hali, rikici ya koma gaggawa ta ƙasa. Miliyoyin al'umma na fama da wato ƙarancin ruwa a manyan birane. Famfuna a gidaje sun daina fitar da ruwa. Manoma na barin gonakinsu saboda ƙasa ta zama turɓaya. Sannan wasu garuruwa suna samun ruwa sau ɗaya a mako. Matasa suna barin yankunan karkara zuwa birane saboda babu abin dogaro. Wasu yankunan ma ruwan sha ana siyarwa da tanki, farashin ya yi tsada fiye da man fetur a cikin ƙasa. Ga sabon barazanar da yake fuskantar wannan ƙasa. Da zarar koguna sun bushe, ƙasa ta tarwatse, iska take tashi mai ƙarfi. Hakan ya haifar da matsalar girgizar ƙura wato dust storm a kusa a kowane lungu. Hakan kuma yana haddasa wato cututtukan numfashi, rufewar hanyoyi da kuma lalacewar amfanin gona da kuma zafin da ya fi yadda aka sabawa. A wasu yankunan girgizar ƙura na iya wato ɗaukar kwanaki ba tare da tsayawa ba, wato guguwa. Shin me ya kawo irin wannan a Iran a nan? Masana sun yi nuni da abubuwa da dama kamar gina dam-dam ba tare da tsari ba, noman shinkafa da alfalfa, amfanin gona masu wato cin ruwa a yankuna kuma masu bushewa, da kuma cinyewar ruwa wato daga equators har zuwa wato kusan bushewa, da kuma rashin saka jari a sababbin hanyoyin adana ruwa, da kuma wato tasirin Ɗumamar yanayi da yake wato rage ruwan sama. A yau hakan ya koma ya zama wato sakamakon shekaru 40 na kurakurai. Yadda rana ke fitowa da yadda da rana halin da ke taƙaita wato kowane rana ta zo da wato rikici yana ƙaruwa. Wato ruwan tafkuna yana raguwa, farashin abinci yana tsananin tashi a cikin wannan ƙasa. Masu noman alkama da masara suna fuskantar wasu asara. Gwamnati tana ƙoƙarin yin wato rarraba ruwa da jadawali, amma baya wadatar al'umma. Tambayar dai da ta rage guda ɗaya ita ce, Iran na iya ci gaba da wato haka har tsawon wani lokaci ne? Masana na cewa idan ba a ɗauki wato matakin gaggawa ba, wasu yankuna za su zama ba za a zauna ba. Sannan tashin hankali zai ƙaru, tattalin arziki zai sake faɗuwa, ƙalubalen lafiya zai yi wato muni. Amma akwai fa gyara. Idan aka zuba wato jari sababbin hanyoyin tace ruwa, aka koma adana ruwa da rage ɓarnar amfanin noma mai cin ruwa. Wannan shi ne wato ake tunanin mafita da zai iya kawo wato sauyi a cikin wannan ƙasa da kuma abin da yake faruwa. Mai sauraro, wannan hali ya kamata a ce duk wani wato musulmin duniya ya saka wannan ƙasa a cikin du'a'i, domin kuwa rashin ruwa ba ƙaramin masifa ba ne kuma ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo ma wannan ƙasa wato albarka na ruwa wanda zai wadaci wannan ƙasa. Allah Ubangiji ya yaye musu wannan ibtila'i da yake damun al'umma cikin wannan ƙasa. Muna roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za ka same sa da ɗumi-ɗuminsa. Kada a manta a danna mana like, domin yin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa mun zaƙulo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar sun faru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai kun ji mu a cikin shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka gama ne?